Salamu alaika, assalamu alaika, salamu alaika, assalamu alaika, salamu alaika, salamu alaika, wayyo. Takalmi, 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 takalmin annabi kai ne ke farjiya. Salamu alaika ya takalmin annabi, taka a lafiya. Salamu alaika ya takalmin annabi, taka a lafiya. Salamu alaika wanda da shi aka taka wuta ta yi laifi. Salamu alaika wanda na raye ya ga aljanna zubi. Salamu alaika ya kadimin annabi, babu batun rabi. Masoyin annabi kayi na daban ne ga kadimin jiya. Salamu alaika. Ina so in zuba baituka na ne a gare ka kamar iso cikin hadarar ka kasa in kwakwaso in san babban kaso. Ba wa halittu ayyuka kaban in bayar har su so su gane kai din kai daban a cikin na daban ma a jiya. Wayo takalmi, yarda da ni. In salati Allah kai zubi ga ma'aiki, shine faridiya, shugaban farko ne har da na ƙarshe, babu irinsa guda ɗaya. Mafarin farawa jakadan Rabbu bai masa kishiya. Muna hidimar ka da'iman, ka ba mu abin yin tutiya. Manzon Allah kai ne daidai daidai dai. Eh, takalmin nan fa daban kake, ilahu ya baka makamiya, ya sa ka ka zamto shamaki tsakanin kafarsa da ardiya, ya sa in an tako ƙasa ba shatin naka gaba ɗaya. Kai takalmin nan ka isa da buwayar annabi tun jiya, matsayinka daban ne. Wayyo, in annabi ya zo zai saka ka da kanka kake ta zuwa haka, kake ta sarifin kanka, ba wani mai ce ma ka iyo haka. Kana nan dabba da annabi, lallai darajar ka ta ɗaukaka. Faɗin matsayinka zai yi wuya a gare ni, ka yarda na ɗan biya buɗan ƙofar ka. Kai kuji ana ta batu na mukamatu, kowa fa da nasa abin batu. Mu lura mu gane dukkanin su mukamatun ga akwai batu. Kowa fa da nasa daban, idan za a ɗauka babul maziyatu, za a gane duk abin gida na ma'aiki nasa da babiya. Salamu alaikum ya ahalin gida na ma'aiki. Takalmin nan fa da shi aka je al'arshin nan na Ubangiji, aka je har rabu rabu, har da shi aka taka babu gwajin aji, da shi aka kalli ina ya tuna halittun Allah cikon aji. Kai takalmin nan ka isa, ba wanda ya san ka zajiya, in akwai ya fito man. Takalmi Allah ne ya baka mukamatin ka aji aji, shi yasa baka ci baka sha baka saba wa Ubangiji. Ma'asumi ne kai, na faɗa a faɗo laifin ka guda na ji. Babban kadimi ne gun ma'aikin Allah kulli da kulliya, ai ya wuce. Annabi taka lafiya. Takalmin nan ka je ka inda babu mutum balle malak, ba zancen wani mala'ika, mutum, aljan ko dai kala. Daga kai din sai dai shi uban duka, shine haƙƙul mutlaq. Isa ta taka isa ga takalmi ga na gaban anbiya. Salamu alaika. Ƙurar dokin ashabu ma na ji sa ana yi masa tambara. Ƙurar takalmin ka ma'aiki dole ni masa kafara, domin takalmin nan yana da kusanci babu batun jira. Zan rero in masa baituka dan annabi khairal anbiya. Wayyo takalmin nan. Kai, matsayin takalmin nan yana a saman takalmar anbiya. A cikin takalminsa fiyayye babu irinsa gaba ɗaya. Gashi nan fa da kyawunsa yana da kamshi, gashi da walƙiya. Wai mai zance ne nan, ina da shauƙi karnai zamiya. Mai girma, kai ka taɓa fatar sa shugaban farko da na ƙarshen anbiya. Kai ne ka ji kamshin takun annabi, wayo daɗin daɗiya. Da kai ɗin nan ne dai aka tako dutse ta yi laushin miya. Allahu ka babba mu albarkar takalmin samuradiya.
Takalmi ɗan uwa, a gidansu ake samun komai, komai daga gunsu take zuwa. Ku ba mu mu samu rabo, rabo a gurin ku take samun hawa. Rauni na ne dai yayi yawa, ina roƙon ku ku tausaya. Takalmin annabi. Ma'aiki kai ne ka isa, da isar ka ake samun isa. Idan an rabu da kai komai za a samu take a kurkusa. Komai na gidanka daban yana da mukaminsa a cikin isa, shi yasa takalminka ya samu isa a cikin ka da safiya. Manzon Allah kai ne daidai. Eh, muna ƙaunar ka da gaske, kishin san ka muke da ɗayin dako. Yasa dukkan komai idan ya rabu da kai ba ma sako. Dukkan kaya na gidanka annabi rai fansar mu muke riko, ba ma takalmi ba ƙurar takalmin rai na fansiya. Kwarai, murhu na gidanka daban yake a cikin dukkanin murhuna. Labule na gidanka daban yake a cikin dukkanin zamuna. Kocin naka a cikin gidanka ma'aiki babu ya shi mana, balle takalminka da kataka na rantse shi ne iya ko kunki. Muna dai tuba ne a gare ka ma'aiki, laifi yayyawa.